Babban malaminmu Sheikh Lawal Triumph hafizahullahu ta'ala, bayan 'yan bida'a dillalan sharri sun yi ƙoƙarin danne shi a kwamitin shura, to ba a san cewa ba kan wallasa ba ne. An tambaye shi hujja ya bayar. Duk wanda ya saurari wannan bayani ya san an yi magana ta ilimi, kuma duk abin da za a yi a ilmance ya yi, ya kawo dalilai. Kuma daga cikin abin da zai baka sha'awa, duk da cewa ba laifi ya yi ba kuma ba inda ya saba, amma duk da haka ya yi ladabi a matsayinsa na mai ladabi, ya kuma yi ladabi cewa waɗanda ke zaune a wurin iyayensa ne, haka ne ko malamansa ne, don haka in sun ga abin da ya ba daidai ba su kira shi su gyara masa. To da yake shi ɗan bid'a zuciyar ba ta da kyau, wannan zaman da aka yi bai musu ba, aka dawo kwamitin shura, nan ma suka ci gaba da shure-shure a kwamitin shura. Mun ji hada wani tsoho yana zage-zage, ubanka kaza kaza bai fi mu tauhidi ba. Kaga wannan in ba a yi a hankali ba, yadda sanyi ya fara buga zai wuce, ko ba haka ba? Ya yi wannan rashin mutunci a kwamitin shura. Wannan bai ishe su ba, suka ɗauki maganan malam suka kai kotu. Muna cewa alhamdulillahi, mu ma 'yan ɗariƙa ku saurare mu, mai raƙumi za shi kotu, wali mai raƙumi za shi kotu, su Alkarmawi mai hankaka zai je kotu. An ci gaba da zuwa kotu kenan, ba wasa, mu da ku shege kafasa akwai ba haka ba? Tunda ba su da mutunci kuma babu dattijantaka a cikinsu. Wannan fa duk abin da ya faru bayan an samu ɗaya daga cikin almajiran Profeso Makari. Profeso Makari a fuskar zama da mutane lafiya muna kyauta mishi zato, amma mun sa ran ya fito ya tsawatawa almajirinsa da ya ba da umarnin a kashe mana malami, ko ba haka ba? Fitowa ya ce duk inda aka ga Malam Lawal a kashe shi, wani adingi ko adinga. Wannan da ya ba da umarnin a kashe Malam Lawal, to ya sani cewa Malam Lawal yana da al'umma shi ma a bayansa. Abin da yake faɗa shine a ci gaba da kashe-kashe. Ma'anan maganarsa kenan. Ba ni zaton a wancan lokacin 'yan bida'a sun yi haka, a yau ma su yi haka. Ana maganar izala ta wuce shekara 40. In kana da hankali ya kamata ka yi hankali, ka gane jiya ba yau bace. Yauwa, kuma wannan ƙasar Najeriya ƙasa ce da take da doka, babu wanda ya isa ya fito ya ba da umarnin a kashe wani. Kun san da za ku kai shi kotu, ɗaya daga cikinku ya fito ya ce a kashe shi? To muna nan muna sa ido. Da kaga an kashe Malam Ja'afar mun yi shiru, fa nahnu la na'khudhu bi dhinna. Ba mu san wanda ya kashe shi ba. Waɗanda suka kashe shi da 'ya'ya ne ba shegu ba, su fito fili su kashe mu gansu, wallahi ko mu ko su. To amma sai suka ɓoye cikin duhun dare. Waɗanda suka kashe Malam Albani ba mu san ko su waye ba, ba ma kama wani da laifin wani, domin wala taziru waziratun wizra ukhra. Amma idan aka samu waɗanda suka taɓa Malam Lawal Triumph fiska da fiska, mun gansu, mun san su, yadda suka yi fa haka za a yi masu, ko ba haka ba? Dan kana tana da wawanka dan wawan wani, idan wani ya maka wauta sai ka zo da wawanka ya masa wauta, sai a zo a yi magana ta masu hankali. Ala la ya jahalanna ahadun alaina fa najhala fawqa jahalil jahilina. Kada wani ya mana wauta sai mu yi wauta fiye da wautar wawaye. Don haka muna jan kunne, muna kira ga hukumar DSS, wannan malamin da ya ce a kashe mana malami, muna fata ku yi wani abu a kansa. Muna ƙara kira ga hukumar 'yan sanda da jami'an tsaro, ba fa za mu yadda wani malamin sunna dan ya faɗi abin da ya fahimta addini wani ɗan bid'a ya ce sai ya faɗi abin da shi yake so ba. Wannan ba za ta saɓu ba. Kowa a bashi ya faɗi abin da yake so, ya tallata abin da yake talla. Domin a garin nan muna ganin ana sa bidiyo waɗanda suke zagin Abubakar da Umar, kuma duk muna gani, kuma ba ma so, amma ba yadda muka iya. Don haka muna kira ga 'yan uwa, kowa ya zama a faɗake, tsarin ba zai tafi a haka ba. To kaji.
Abin da suke nema wai suna abin nan na ƙoƙarin tunzura gwamna. A wannan gaba nake cewa gwamna mu yi masa adalci. Gwamna yana cikin tsaka mai wuya, gaba kura baya sayaki. Ba yadda za a yi gwamnan Kano ya goyi bayan 'yan ɗariƙa ya mu, ba kuma yadda za a yi goyi bayan mu ya ban 'yan ɗariƙa. Magana ta gaskiya kenan, domin shi gwamna ne, shugaba ne na kowa. Muna gane wannan ai. Don haka mu yi masa adalci. Har yanzu ba mu ga wani abu ɗaya ba da gwamna ya fito ya goyi bayan su a zahiri, ba mu gani ba. Idan mun gani, wallahi tawaye za mu masa, za mu cire hannunmu daga sha'aninsa, don mu addini ya fi mana kowa. Addinin Allah, wannan sunna ta fi mana kowa. To amma zuwa yanzu muna wa gwamna adalci, gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, kuma ya gwada dattijantaka. Maimakon ya biye mahaya gagarsu da haukansu, ya ce abu abin mataki mataki a hankali. To ana nan ana biya hankali, muna nan muna bibiya, muna kallon menene za a yi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mutuncin malamanmu. Da fatan 'yan uwa za a ci gaba da yin addu'o'i. Duk wani wanda yake nufin musuluncin nan namu da sharri, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana maganinsa. Kamar yadda za a ganin wani jikan aladu wanda ake cewa Donald Trump, shi ma wani tambaɗaɗɗe a can, wanda ya fito ya ce a sa ko ya sa Najeriya ƙarƙashin CPC, wato Country of Particular Concern, ƙasashen da aka sanya wa idanu. An samu wani fasto mara hankali daga Najeriya, wani wawan fasto sakarai, wanda ya je kai ƙarar ƙasarsa, ya ƙarya. Kana shugaban addini amma kai ƙarya wai ana wa Kirista genocide. In ana genocide, musulmai ake mawa. In dai kisan gilla ake magana a Najeriya, musulmai ake wa kisan gilla a Najeriya, ba Kirista ba. Amma da yake ba ya da hankali, ya je ya gayyato maƙiyanmu kuma maƙiyansu. Shi Donald Trump ba ruwan shi da addini, abin da ya damai kuɗi ne, ina zai tsotsi mai, ina zai sha jini. Wannan ne abin da ke gabansa. To wannan Donald Trump yana yaƙar musulunci, yana yaƙar al'umma, sai Allah ya tozarta shi a gidansa. Jiya jiyan nan aka sanar da zaɓe, musulmi mai la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah yanzu shine gwamna, shine mayor a New York gaba ɗaya. Wata rana ma shugaban ƙasan Amerika musulmi ne, ko ba haka ba? Ka je ka bincika the most fastest growing religion a duniya, addinin da ya fi yaɗuwa shine Islam a duniya. Sannan addinin musulunci daga shekara 10 zuwa yau yadda ya cinye Amerika, abin yana musu ciwo, sai ƙara musulunta ake yi, sai ƙara musulunta ake yi. A to an duba an ga 'ya'yan musulmi suke girmama iyaye, ko ba haka ba? Su idan ubansu ya tsufa sai a kai shi gidan tsofaffi. Shi ko musulmi uban ya tsufa ya kula da shi, sai tsoho ya shiga musulunci, dan ma ya shiga musulunci. Ai musuluncin kenan. Don haka mu ci gaba da yin addu'a. Tun da suka fara sunsuna za su kawo hari, yana da wahala ba su kawo harin nan ba. Duk ƙasar da Amerika ta ce sai ta kai hari, to sai ta kai harin. Ana ganewa ai. A nan muke yabawa Sanata Barau Maliya. Sanata Barau Maliya na Kano, sanatan Kano, Allah ya masa albarka. Kun ga yadda yake tirka-tirka da shugaban majalisa, ya ce baya tsoron Trump. Kai Barau, Allah ya ma albarka. Sanata Barau Maliya, Allah ya masa albarka, Allah ya ji kan iyayensa, Allah ya saka masa da alkhairi. Haka muke son in musulunci ya zo da maganar ƙasa, mutum ya tsaya ya kare addini, ya kare ƙasa. Don haka muka tura ku majalisa. Allah ya saka wa Barau da alkhairi. Ya gaya wa shugaban majalisa Akpabio, ba na tsoron Trump, ba na tsoronsa. Haka musulmi ya kamata ya zama, ban tsoronsa, kuma dole in faɗi ta bakina abin da ya faɗa ƙarya ne. Kai Barau, Allah ya saka ma da alkhairi. Haka muke so, ba mutanen su zama matattu ba, su kasa faɗan abin da ya kamata. Kuma kaga za ka yi wa wannan Sanata Kawu Sumaila, za ka yi masa addu'a ta musamman. Wannan Sanata Kawu Sumaila su suka yi tsaye akan wannan magana tun farkon tasowarta a majalisa, kuma ya jagoranci ganin an kashe maganar.
Muna da mutane masu kishi, ba kowa ba ne ya lalace. Muna gane wannan ai. Kuma duk wanda ya yi abin kirki, mu ci gaba da yaba masa, muna ƙarfafa gwiwarsa, ya san cewa mabiyansa suna bayansa, kada mu kware masa baya. Domin kana mataimakin shugaban majalisa a Najeriya, ka fito ka yi magana akan al'ummarka ko addininka, wannan jarumtaka ne. Ai saura muna kallo sun yi ƙasa da kai kamar suna karatun jarida. Ba haka suka yi ba? To muna roƙon Allah ta'ala ya saka wa Sanata Barau Maliya da alkhairi. Sannan Sanata Kawu Sumaila, Allah ya saka masa da alkhairi. Sauran ma Allah ya ba su ƙwarin gwiwa su iya magana. Eh, Allah ya ba su ƙwarin gwiwa. To kaji, ai akwai abin da ba za mu yarda da shi ba. Allah ta'ala ya ainihin gyara zukatanmu. Allah ya zaunar da mu lafiya. Daga ƙarshe ɗan jan kunne ne zan yi. Na ga matasa, ko in ce wani matashi ya fito ya sa rana cewa za a yi zanga-zanga a Abuja ta ƙin jinin Trump. To mu ba ma zanga-zanga. Muna kira ga matasanmu, duk yadda aka kira zanga-zanga karkaji. Kada ka yadda ko haɗu da mala'ikan mutuwa a wurin zanga-zanga. Kada ka yadda ko haɗu da mala'ikan mutuwa a wurin zanga-zanga. Ba ka da abin da za ka gaya wa Allah. Wannan abin da yanzu ai duk abin da ya kamata mu faɗa, malamai sun yi bakin ƙoƙarinsu, 'yan siyasa sun yi nasu, kowa ya yi nashi. To yanzu addu'a ya rage mana. Amma mu fito muna zanga-zanga ba daidai ba ne. Sannan mu a matsayinmu na mazauna Abuja, ba ma san abin da zai harzuka Abujan nan. Nan muke zaune da 'ya'yanmu da matanmu da duk abin da muke na rayuwa. So duk wanda ya zo zai harzuka wajen, haƙƙinmu ne mu nuna cewa ba mu ji daɗi ba. Amma idan matasa kuna da koke, ku rubuta a rubuce ku kai majalisa cewa kuna so a kori jakadan Amerika, a mai korar kare, haƙƙinku ne, ku rubuta ku kai. To don me kuka yi karatu? Amma ba zanga-zanga ba. Mu zanga-zanga ba mu yarda da ita ba, kuma ta kowace irin hanya, saboda abu ne da yana iya juyewa ya koma mana wata masifar da ba mu zato. Allah ka zaunar da mu lafiya, ka kuma ainihin zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ya gyara zuciyarmu. To mun tsaya faɗin Allah ta'ala, inna dina inda Allahi al-islam, lalle addini yardadde a wurin Allah shine musulunci. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, wanda ya rungumi wani addinin da ba musulunci ba, Allah ya ce falan yuqbala minhu, Allah bai karɓa daga wurinsa. Wa huwa fil akhirati min al khasirin, a lahira yana cikin taɓaɓɓu, yana cikin masu hasara. Allah ya tsare mu da asara. Walamma akmala Allahu azza wa jalla, ko haka ne, ala nafsi ko ala nabiyihi sallallahu alaihi wa sallam addin, kasancewar Allah ya cika wa manzansa addini, wa tamma tashri', haka ne ko, ya cika masa shari'a. Nazalallahu azza wa jalla, sai Allah ya saukar da wannan magana, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islama dinan. Allah ta'ala ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum. Daga wannan rana da annabi yake tsaye a filin Arafa ko, daga wannan rana Allah ya ce na cika maku addini. Duk abin da ya cika to fa ba zai karɓi ƙari ba. Idan mudu ya cika, duk abin da za ka zuba sai ya zube. Haka ne? Idan ka cika kwalba da ruwa, ka ɗebo wani ka zuba, to ba zai zauna ba sai ya kori na ciki. To haka bid'a take bakar jaka. Ita in ta shigo addini sai ta kori abin da yake addini, sannan ta samu wurin zama. Barnar da bid'a take yi kenan. Shi yasa Imamu Malik dan Anas, Imamu Darul Hijira, ya ce fama lam yakun yawma idhin dinan la yakunu yawma dinan. Duk abin da baya cikin addini a ranar da aka saukar da wannan aya, to yau baya iya zama addini. An gane ai? Duk abin da baya ciki, in dai ranar da Allah ya saukar da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan, ranar da Allah ya saukar da wannan aya, duk abin da baya cikin musulunci to baya ciki. Yawwa, lokacin ba a haifi Tijjani ba, bare baban Tijjani, bare a yi Tijjaniya. To Suna cewa wai Izala kwanan nan aka kirkiro ta. A to ɗariƙan ma ai kwanan nan ne. A duk maganar ɗaya ce ai, duka kan wajja ce. A to shi baban Tijjani da bai yi Tijjaniya ba fa? Baban Tijjani ya yi Tijjaniya ne? A ka ji shegantaka, mutane kuna rena mu. Baban Tijjani ya yi Tijjaniya ne? Baban Inyasi me ya yi shi? Da mun bar addini yadda annabi ya bashi. Shi yasa Imam Malik ya ce, fama lam yakun yawma idhin dinan la yakunu al-yawma dina. Duk abin da wancan lokacin baya cikin abin da aka taskace a matsayin addini, yau bai taba zama addini. A yau fa saboda lalacewa, wai mutum da riɓaɓɓen ƙwaƙwalwarsa zai ɗauki hadisi sai ya ga in ya dace da ra'ayinsa sai ya ɗauka, in bai dace da ra'ayinsa ba sai ya ce wai wannan bai daidai da magana annabi ba. A'a, bai daidai da ra'ayinka ba dai. To ai annabi baya faɗin ra'ayinka. Kai annabi bai ma faɗin ra'ayi. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Annabi fa baya faɗi sai an masa wahayi. Shi yasa lokacin da wata baiwar Allah ta zo gare shi ta kawo kuka ga abin da mijinta ya yi mata, annabi bai faɗi komi ba sai da Allah ya saukar da qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. Ita tana ja in ja, tana ganin tana da gaskiya, ya kamata a taimake ta. Shi ko wannan addinin annabi baya faɗe sai Allah ya ce faɗa. To da Allah ya ce qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma, har aka je ayar da Allah ya faɗi hukuncin da za a yi ga wanda ya zihari. Kaga Allah ya ji, Allah ya yi hukunci, Allah ya yi magana, annabi nashi isarwa ne. So bai yiwa yanzu misali ka duba ka ga tumasanci irin na masussuka, masussuka titiɓiri, ka ni ban taɓa ganin wawa irin masussuka ba, sakarai mara hankali. Wai ka duba abin da ya ƙiyasi kwanan nan, ƙiyasun ma'alfarik, wai yana so ya kora azabar kabari. Masussuka ɗan tatsi ne, wai yana so ya kora azabar kabari. Sai ya ce to idan ana azabar kabari, tunda yanzu gagawar Fir'auna a waje, ita ba a kabari take ba, kuma bai ga ana mangarar shi ba. Don Allah wannan magana ba daga hankalinsa yake fito da ita ba? Shi Alƙur'ani hankalinka ne? Ai tambaya da za mu maka na farko, da Allah ya ce thumma amatahu fa aqbara, da Allah ya kashe mutum kuma ya sa shi a kabari, Allah bai kashe Fir'auna ba? Me yasa bai sa shi a kabari ba? Ka koma cikin Alƙur'ani, Allah ya ce fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya wa inna kathiran minan nasi an ayatina lagafiluna. Ai shi Fir'auna barin gawarsa a waje akwai dalili, aya ce ma daga cikin ayoyi. Fal yawma nunajjika bi badanika, Allah ya ce yau za mu tsiratar da kai, mu tsiratar da gangan jikinka, litakuna liman khalfaka aya, dan ka zama wa'azi ga sarakuna da masu mulki da za su zo kafin ka. Ka ji dalilin tsiratar da Fir'auna, bai gagari Allah ba. Sannan ai ba Fir'auna kaɗai ba ne bai shiga kabari ba, ina waɗanda aka yi haɗarin jirgi suka narke, ina waɗanda ruwa ya cinye su suka narke, abin ba zai ƙirgu ba. Jama'a muna gane wannan ai, ba zai ƙirgu ba. Abin da zai baka mamaki, masussuka zai zauna a kujera yana sussuka ƙarya, yana jahilci, yana wauta, wai bai ga ai in ana azaba kabari ya ba wa Fir'auna ba. Yanzu kai ka san bala'in da Fir'auna yake ciki. Sannan gangan jiki ake wa azaba ko ruhi? Ka duba jahilci. Gangan jiki ake wa azaba ko ruhi? Domin idan mai mutuwa ya mutu, mutum ya riga ya mutu, sai ka tsunkule shi, zai ji ka? A'a. Idan ka doke shi zai ji ka? A'a. Domin Allah ya riga ya zara me? Ya zara ransa. Shi yasa ran ne Allah ke hukunci a kansa. Allah ya ce ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, ya ke wannan rai. Allah ya ce gangan jiki, sai ya ce rai na tsatsiya, irji'i ila rabbiki, rai koma zuwa ga ubangijinki, radiyatan mardiya, fadkhuli fi ibadi wa dkhuli jannati. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, tunda mu ƴaƴan hadisi ne, mun yadda da hadisi. Annabi ya ce idan mumini ya mutu yayi shahada, Ransa za a sa cikin wasu irin korayen tsuntsaye su yi ta shawagi da ran cikin aljanna yana shan daɗi. Ga dalilai da dama da suke tabbatar da za a azabar kabari. Wannan ke gwada ma Masussuka ba ƙaramin jahili ba ne. Kuma 'yan ɗariƙa da suke goyon bayan Masussuka wai zai wa Izala ritaya, a'a, Masussuka ya riga ya yi nisa wajen yi wa ɗariƙa ritaya. Duk wanda ya koma addinin Masussuka, wallahi ina gaya maka daga ɗariƙa yake. Ba a taɓa samun ɗan Izala ba da ya koma addinin Masussuka, ba a taɓa samu ba. Ɗan Izala guda da ya koma addinin Masussuka babu. Sai dai ɗan ɗariƙa ya sauka daga layi ya koma mai dama ya kwaɗo ne ya faɗo daga sama ya faɗa ruwan zafi, to haka ne. Yawwa, amma ba ahalus sunna. A nan masallacin ne ƙalubale na ce duk wanda yake da ɗan Izala 10 da ya koma ɗariƙa, don Allah ya kawo mana a duk inda suke a Najeriya, ya iya kawo guda 10, ba samu ba. Amma ɗan ɗariƙa nawa ne ya koma sunna? A duk ga munan ai, ko ba haka ba? Inda kullum biya haka ka karɓi gaskiya kawai. An haife mu a wancan tsallaken, mun tsallako wannan tsallaken. Yawwa, saura kai mana gori mu ce ma Abubakar ma shi daga kafirci ya tsallako, Umar ma daga kafirci ya tsallako, Abu Ubaida daga can ya tsallako. Kai idan ka cire manzon Allah babu wanda bai tsallako daga shirka ba, ko ba haka ba? Yawwa, ai ba gori. Muna gode wa Allah, alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allah gyara zuciyarmu. Don haka 'yan ɗariƙa ku shirya, Masussuka zai muku ritaya. Kuma an samu wani matashi, za ku ga na ɗora bidiyonsa, ya faɗakar da su, duk da faɗakarwa ce, sai dai zan so a yi shiru a bari ya musu ritaya can gaba su gane me muke faɗi. Amma su zai wa ritaya, amma mu ƙarya yake. Muna nan akan alkitabu wa sunna ala fahami salafil umma. Muna kan alkitabu wa sunna ala fahami salafil umma. Allah ka gyara zuciyarmu. So don haka Allah ya cika addini a ƙarƙashin wato faɗarsa, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Kuma shi ɗan biɗa kullun yana zaton fahimtarsa ce fahimta. Ina mutumin da ya zo wajen Imamu Malik ɗan Anas yake ce masa, ya Aba Abdullah, ya kai baban Abdullah, min aina ahrum? Da sigar tambaya ya zo, daga ina ya kamata in ɗau harama aikin hajji? Ai tambaya yi ko? To ai annabi ya sanya miƙati a ko'ina. Akwai miƙatin mutanen Yaman, akwai miƙatin mutan Madina, Zulhulaifa da sauransu. Sai annabi ya ce min Zulhulaifa, ka ɗauki harama daga Zulhulaifa. Sai ce min haisu aharama Rasulullah, daga inda annabi ya ɗau harama ka ɗauka daga nan. Mun gane magana? Ka ɗauka daga Zulhulaifa daidai inda annabi ya ɗauka. Muna fahimta? Ku gane magana. Wanda aka tambaya Imamu Malik ne, daga ina zan ɗauko harama hajji ko umara? Sai ce daga Zulhulaifa, inda annabi ya ɗauka, inda annabi ya mai ya ɗauka. Sai wannan mutum ya ce inni uridu, ka ji magana, inni uridu an aharuma minal masjidi, ni ina so in faro daga masallacin Annabi, aƙalla kusan kilomita 15, wato ya ƙara wa kansa lada. Matsalar ɗan biɗa neman ƙarin lada. Sai Imam Malik ya ce inni akhsha alaikal fitina, ina ji ma tsoron fitina, ka tsaya kan abin da annabi ya tsaya a kai. Inda ɗaukowa daga masallaci ne daidai, to da masallacin ai na annabi ne, da shi zai fara ɗaukowa daga can. Amma sai ya baro masallacin ya zo Zulhulaifa, nan ya ɗauki harama. To kai ma mabiyin annabi ka zo masallaci, ka zo Zulhulaifa ka ɗauki mai harama, ko ba haka ba? Yawwa. Sai ce bayan fa an mai wannan wa'azi, wai sai ce inna ma hiya amyalun aziduha, inna ma hiya amyalun aziduha, wasu 'yan mil ne zan ƙara don ƙara lada. Sai ce to tun da dai yanzu ba tambaya ka zo ba, jayayya ka zo, bari in tuna ma faɗin Allah ta'ala, falyahzaril ladhina yukhalifuna an amrihi, waɗanda suke saba wa umarnin annabi su ji tsoron an tusibahum fitnatun, su ji tsoron fitina ta same su, Aw yusibahum azabun alim, ko azaba mai raɗaɗi ta ainihin shafe su. To wannan dai shine, muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu daga afka cikin biɗa. Fama ma tadhakkara al-abdu mahasin al-islami, a duk lokacin da bawa ya tuno kyawawan ɗabi'u na musulunci, alima anna Allah azza wa jalla, zai gane lalle Allah mai girma da ɗaukaka ko lam ya'muru bi amrin. Haka ne ko? Akwai illa ko? Illa wa fihi. Ni nawa ya goge, amma ya kamata a samu illa. Illa ɗin kafin wa fihi ne ko? Yawwa, Allah bai taɓa yin wani umarni ba illa wa fihi salahun ajilun aw ajil, face a cikin umarnin akwai amfani na gaggawa ko na jinkiri. Inda Allah ya ce ka yi wani abu, to akwai amfani yanzu ko nan gaba. Malaman usulu suka ce a shari'u la ya amuru illa bima maslahatu khalisatun aw rajiha. Shari'a bata taɓa umarninka da wani abu ba face abin da aka ce ka yi, amfaninsa gaba ɗayansa amfani ne ko mafi yawansa amfani ne. Wala yanha illa amma mafsadatuhu khalisatun aw rajiha. Hakanan shari'a ba ta hani sai da abin da ya zama barnarsa gaba ɗaya barna ne ko kuma barna ta fi yawa. Kamar da aka yi magana giya, kaga ai Allah ya ce fihi ma ithmun kathirun, giya fihi ma ithmun kathirun wa manafi'u lin-nasi, akwai zunubi mai yawa.